Ya kamata hukumar Human Rights su kama saurayin da ya daki budurwarsa har bulala 100. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo mai tsayi na wani bawan Allah a masana'antar TikTok, inda ya fito yake magana akan cewar ya kamata hukumar Human Rights ta kama wannan bawan Allah, domin ko fa abin da ya yi ya zama tamkar ya rena hukuma ne ko kuma ya ɗauki doka a hannunsa, inda dai ake tunanin fa ko iyayenta ba su taɓa mata irin wannan duka ba, domin kuwa fa ta daku sosai. Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ci gaba mata.
8, 10, 14, 16, 17, 18.
Fulani kan.
Da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas.
Ku ci gaba da mata mana don gutsu. Ai yau wallahi ki rasa wallahi mai ka tattara ta mana don ka
31, da biyu, da uku.
Ai yaƙin tabbatar da
Da biyar.
Ka ki kara don gutsun uwarki kisan zuwa yau eh.
Da ɗaya, da biyu, da uku, da
Kai kai
shida, da bakwai, da takwas.
kai Kai ta mana.
50 don Allah.
Ka samu baki saura 50, saura 50.
Don Allah, don Allah, ka haƙuri 50 ka ce mun ta.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Anas M Shadda. Jiya na ga wani bawan Allah ya yi magana akan wannan bidiyon wannan yarinyan da yanda ake cewa, wai yanda ake cewa kamar yadda kuka ga an rubuta a hoton ko a bidiyon, saurayinta ne ko ta malaifi, ban san wani irin laifi ba ne. Saurayinta ne ta malaifi, shine hukuncin da zai mata shine ya mata bulala 70, kuma a ɗauka a posting a duniya ta gani. Saurayinta, saurayinta ba, ba ubanta ba, ba ubanta ba, ba ƙanin ubanta ba, ba wanta ba. So ban san wani irin laifi ta yi da ta cancanci wannan hukuncin ba, amma ba ni ba ma na zo in yi magana akan hukuncin ba ne, amma na zo in wayan mana da kai ne, in gaya mana gaskiya. Ba mamaki ina da saɓanin fahimta da sauran mutane yadda suka fahimci bidiyon, musamman bidiyon da na gani na wani bawan Allah da ya yi magana jiya, ya fito cikin fushi, abinda yake cewa ba za su yadda ba sai an binciko wannan bawan Allah an hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Eh, da gaske laifi ya yi, gaskiyar magana laifi ne babba. Matsayinka na saurayinta, ba mamaki ba ka da sadakinta ma a gidan kai, ba mamaki ma iyayenta ma ba su san ka ba. In sun san ka kai ma ba mamaki ka addabe su ne ma, bayan an yi araba ka da ita ka ƙi rabuwa. Dan irin wannan soyayyar, gaskiyar magana, barin gaya muku gaskiya, ire-iren irin wannan soyayyar da zaka ga saurayi zai iya wa mace irin wannan hukuncin, idan kuka kalla duk soyayya da zaka ji saurayi na dukan budurwan, yana zaginta, yana aibata ta, yana zagin iyayenta, yana samun bulala haka ya zane ta ko mari ko a kai ga an ji mata ciwo ko wani abu mai kama da haka. So irin soyayya ce wanda za ga daman iyaye ma ba su san da ita ba, in ma sun san da ita to abin ma ya fi ƙarfin su ne. Ta iya yiwa ita yarinyan ta fi ƙarfin iyayenta, iyayenta sun yi sun yi sun yi sun yi sun yi su raba ta da shi, ta ƙi rabuwa. Wannan a zato, a babin zato, a tunani irin nawa kenan. So in kuka kalla yanda take masa biyayya gurin dukan ma, akwai irin dukan da zaka iya ganin ana kana horo ko ga ɗanka ne, in ya fi ƙarfin ka shi ɗan naka ko kuma wanda kake horo, za ga yana yi kaman yana yi zai buge ka, shi ma kaman zai rama, yanda ake yin hukuncin. Amma kuka kalla wannan da biyayya a gurin dukan, idan na ce da biyayya za ku ga ita ma take irga bulalan fa, ita take irga bulalan. To ire-iren irin waɗannan, gaskiyan magana, gaskiyan magana, in za mu gaya ma junanmu gaskiya, gaskiyan magana, daman fa wallahi tallahi ba soyayya ce ta Allah da Annabi ba. Wallahi tallahi ba mamaki ita ma daman ta bijire ma iyayenta ne, saboda ba dalilin in ya tabbata saurayinta ne, Ba mamaki dai ƙarshen laifin a ce maybe ya ganta da wani, ko ta je ɗakin wani, ko bata zo akan kari ba, ko wani abu mai kama da haka. To kaga wanda suka ɗora rayuwarsu akan irin waɗannan dama ai wanda suka bijire ma iyayensu ne. Amma mace, mu gaya ma kanmu gaskiya fa, ku yi haƙuri, ba mamaki wasu su mun wani irin fahimta, amma wallahi gaskiya ce, ni sai na faɗi, wallahi sai na faɗi. Wallahi babu dalilin da zai sa macen arziki, mace dai wadda take biyayya ga iyayenta, wadda take gidan iyayenta, wadda take gaban iyayenta, wallahi saurayi ya zo ya mata irin wannan dukan. Ba dalilin da haka zai faru. So ba mamaki irin daman ita ma a titi aka haɗu, ko kuma a'a, daman soyayyan irin wadda take bijire ma iyayenta ne, ba ta jin maganar iyayenta, ta yi nan ta yi nan, tana bibiyan saurayin, aje nan aje nan. To yanzu don girman Allah, wannan in ya tabbata saurayi ne ya ma budurwan shi wannan, dan ni har yanzu ban yadda fa saurayi ba ne, har yanzu ban yadda ba ma saurayi ne ya ma budurwan shi wannan dukan. Idan ya tabbata saurayi ne ya ma budurwan shi wannan dukan, to a ina yayi dukan? Gidansa ya je ya mata wannan dukan, ko a ita gidan shi ta zo ko ɗakin shi? Shine abin da za mu tambaye kanmu. So kaga in ya tabbata biyo shi ta yi gidan shi ya mata wannan hukuncin, to daman a ti irin soyayyan nan ce ta taɓara. Dama irin soyayyan nan ce ta kan titi, akan titi aka haɗu, to abin da ya fi haka ma zai iya faruwa. So amma ina mai tabbatar muku babu dalilin da zai sa mace wadda take gaban iyayenta, mai jin maganar iyayenta, wadda daman ba irin soyayyan nan bace ta kwalta, wallahi namiji wai ya kira ta ɗakin shi ko kuma ya kira ta wani, to dama ina me ma zai kai ta ɗakin shi, balantana har ya kira ta, to kuma ba zai shigo gidansu ya mata wannan dukan ba. Tare da cewa fa ba ina cewa wai abin da yayi daidai ba ne, abin da yayi daidai ne in wanda za su hukunta shi sun kama shi su hukunta shi. Amma ni ba dalilin da zan ga irin wannan bidiyon da irin wannan abin in yi tunanin waya a kawai ai daman soyayya ce normal, yayi kaza kaza, a zo a kamo shi. A'a, to dama Alhaji, duk abin da aka ce je ka, ko kuma abin da babu yawun iyaye a ciki, ai ba za a ga daidai ba. Wallahi da dama matan da maza suke jibgar su, kamar aiko su, ko ka ga namiji ya jima mace ciwo, ko ka ga namiji ya yi kaza, wallahi tallahi daman irin yaran nan da suke iyayensu suka ce je ka ka gani. Amma yarinya a gidan iyayenta tana iyayenta biyayya, ba ta fita da sanadin sanayyar iyayenta, ba ta kaza, ba ta komai da sanin iyayenta, uban wa zai ganta ya mata irin wannan dukan, kuma wai da sunan saurayi? Ku gane ina ta maimaita mata abun fa, ni fa ban yadda ba ma wai saurayi ne, wai saurayin budurwa ne yake ba budurwan wannan dukan ba. Ni ban ma yadda ba, wallahi ban ma gama yadda ba. In ko ya tabbata saurayi ne yake wa budurwar shi wannan dukan, to soyayya daman ta kan titi ce ta kwalta, ba soyayya Allah da Annabi ba ce. Ita yarinyar ce ta bijire ma iyayenta, to dole za ta ga abin da ba daidai ba. Wannan shine kawai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka ƙarƙare shirin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda wani bawan Allah ya fito a fusace inda yake magana akan wannan duka da wani saurayi ya yi wa budurwarsa, inda dai har ta kai ta kawo fa ana irga bulala ɗai-ɗai sai da ya mata guda 100. Sai ka ce wanda ta yi wani laifi, kuma dai laifi ƙalilan ne, amma kuma shi saurayin ya mayar da shi babba. Bayan da ta yaudare shi, sannan kuma take zagin sa a bayan idonsa, inda kuma aka samu wasu munafukai suka je suka kai masa rahoto, inda ya ɗauki hukunci a hannunsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,